Harkar tsaro a ƙasar nan ta taɓarɓare. Rai abu ne mai girman gaske a wurin kowane ɗan adam mai hankali. A ce kullum an kashe kaza, kullum an sace kaza. Wannan ko a gunguwa ɗaya ake yi, tilas mutane hankalinsu ya tashi, bare abin nan yana nema ya zama ruwan dare. A sanadin wannan, ya sani na zaman nan shekara 3 da muka yi a majalisa, an sha kawo ƙudiri na ai kira duk sanda aka yi wani gagarumin kisa ko ta'addanci, sai an zo an kawo a majalisa, an yi jimami, an tashi, an yi addu'a, an jajanta, an yi ƙudiri da a kira gwamnati lalle a wani abu. Wallahi an yi wannan sau shurin masaki. Ta kai gama shekara 2 da suka wuce, 2020, kai yayi zafi matuƙa, sai aka zarta a majalisar dattawa, aka kirawo shugabannin security.
Irin gayyatar da majalisar dattawa da ta wakilai kan yi ɗin.
Muka kirawo shugaban 'yan sanda, shugaban sojan ƙasa, shugaban sojan ruwa, shugaban sojan sama, da kuma uwa uba shi Chief of Defense Staff wanda yake jagoranta su, da National Security Advisor mai bawa shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Aka duba cewa to me matsalar ku ne? Suna buƙatar kayan aiki, suna buƙatar yawan ma'aikata, suna buƙatar walwala. Aka ce to gwamnati, ku rubuto me kuke so. A shekara ta 2020 shugaban ƙasa ya kawo buƙatar dala biliyan 1. A lokacin nan za ka iya cewa dala dubu ɗari wajen uku ko dubu ɗari wajen huɗu, ba a rage ko kobo ba. A shekara ta 2021 aka sake samun waɗannan abubuwa, majalisa ta sake tunzura. Iya sani na a shekarun nan 3 babu buƙata ta kuɗi ta tsaro da aka kawo daga ɓangaren gwamnati wanda aka rage ko taro a majalisa.
Duk abin da aka nema an ba da.
Abin da aka nema an bayar. To wannan matsaloli suka yi yawa. To shine lan Litinin da ta wuce sai aka fidda wani faifan bidiyo ana dukan waɗanda aka kama na jirgin nan.
Fasinjojin jirgin ƙasa.
Fasinjojin jirgin ƙasa. Sannan aka ce an zo an kashe sojojin Brigade of Guard da suke kare fadar shugaban ƙasa. To sai aka zo majalisa ran Talata, ana fara zama, da yawa suka hankoro cewa lalle sai a zo a sake koma maganar nan. Kuma hukumar wato tsaro ta SSS suka fidda sanarwa cewa masu ta'addancin nan fa suna nan sun fara shigowa Abuja.
Tunda Abuja da kewaye ma an fara fuskantar hare-hare.
Saboda haka mutane su ƙara lura. Kuma ga kuma aka zo aka sake wani fami, aka je Kuje ɗin nan, aka yi wato kace-kace da gurin nan.
Gidan yari.
Gidan yari, ɗaurarru wajen 800 suka fita. To kuma har suka ci karensu ba babbaka. Har yanzu ba a fitar da sanarwa an kama mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan ta'addanci ba. To wannan sai ta daɗa tunzura mutane. Da aka zo majalisa aka ce shugaban majalisa lalle sai ba a jingina komai a tattauna wannan matsala. Ran Laraba aka zo aka zauna, ya ba da dama, ina jin a lalace ba za a rasa mutum 50 da suka yi magana ba. Awa mu 3.
'Yan jam'iyya ɗaya ko kuma?
A duk mu gaba ɗaya, ba ma maganar jam'iyya. Sai ma da kowa ya tashi zai ce maganar nan fa ta rai ce da rayuwa. Kowa ya jingine maganar jam'iyya. Kuma shawarwari iri-iri. Wasu suka ce a'a, a kirawo shugaban ƙasa, aka ce wannan ma ba za ta canja zani ba. In aka ce a kirawo jami'an tsaron, ce mun kira su sau nawa. 'Yan uwanmu na House of Rep, majalisar tarayya, sun kira su sau shurin masaki. Duk wannan shawarar aka jingine. Sai aka zo da matsaya guda kamar uku. Na farko, a rubuta takarda ƙuduri a zartar a aika wa shugaban ƙasa cewa muna yin maka tuni shawarwarin nan da aka rubuta rahotanni na musamman a shekara ta 2020, duk wata matsala an fito da ita da kuma shawarar da za a warware ta.
Hanyoyin da za a magance matsalar tsaro.
Tsaro. Shekara 2 da suka wuce aka aika shugaban ƙasa. Kowa a ɗakin nan yi ittifaki babu wata shaida da ta nuna cewa an yi aiki da wannan ƙuduri da aka aika. Saboda haka aka ce lalle lalle a ɗauko wannan shawarwari da muka bayar da kuma wanda aka bayar daga majalisar tarayya, president shugaban ƙasa ya waiwaye su kuma mu gani a aikace an fara aiwatar da su. Sai aka ce to ai yin wannan kaɗai bai isa ba.
To gaba ta biyu sai aka ce a ba da wa'adi, amma wa'adin mu ga an fara aiki da su, irin abin nan na cewar kare ya ce gani a gani ya
Ce da biki, shi ana biki a gidansu.
Ya ce a gani a kar. To muka ce a aika masa a waiwayi wa'annan kuduri. Wasu suka ce a ce nan da wata 3 a ga me zai yi, wasu suka ce a nan da wata 2, wani ya ce nan da wata 1, wani ya ce nan da sati 4, wani ya ce nan da sati 6. Aka yi ta wannan muhawara, nan ma aka amince.
Nan ne aka ce wa'adin sati 6 kenan.
Yawa, to nan ma aka yadda wa'adin sati 6. To sai wasu suka zo da shawara, to idan wa'adin ya yi ba a ga ya yi motsin komai ba, wata shaida da aka ga shugaban ƙasa ya fara aiki da wannan shawarwari, me abin yi? Wasu suka ce in wata sati 6 nan ta yi ba a ga hujja gamsasshiya ba, a aika masa da saƙon za a sa ɗan ba na tsige shi. Wasu suka ce a'a, a ba shi wa'adin amma a ƙara da su ɗare cewar idan sati 6 ya yi ba a ga komai ba, za a ɗau mataki na gaba. Ka ga bambancin abubuwan biyu.
To wani irin mataki ne?
Wato a ce kai tsaye za mu koma da takardar tsigewa. Wasu suka ce a'a, kar a kawo magana tsigewa, domin magana tsigewa akwai dai matakai da yawa. To a nan ne aka ta samun dambarwa. Wato wani abin sha'awa, ba suna za mu kama ba domin taro ne muka yi na ɗaki, amma abin da nake tabbatar maka wallahi Malam Ibrahim, wanda i fara tashi ya ce a rubuta cewa za a rubuta wa shugaban ƙasa saƙon tsigewa, wallahi ɗan APC ne.
To daga ɓangaren ma masu rinjaye ya fito.
Wanda ya goyi bayansa, wallahi wanda ya goyi baya, billahi azim ɗan APC ne. Wannan zance ne na ɗaki, da zama ne na dandamalin
wanda ake a waje a bainin
yan jarida da kowa zai ji, amma tunda a ɗaki muka yi, don na san mutane su sani maganar a sa kalmar a tsige ba ɓangaren masu hamayya ba ne su suka faɗa. To ka san tunda ba ƙuri'a aka jefa ba, shugaban majalisa in ba an kai matsawar a yi ƙuri'a ba, shugaban majalisa yana aunawa ya ga wani ra'ayi ne ya fi rinjaye sai ya yanke hukunci. To da izo bayan an buɗe ƙofa an dawo, Shi shugaban majalisa sai ike rahoto ga bayanan jama'a ko ga duniya ma za a ce a zaman da muka yi, muka kulle ƙofa muka ce ku fito waje, mun tattauna al'amura kaza da kaza na tsaro, na tattalin arziki, na waye na waye, mun zartar da kaza da kaza da kaza da kaza.
shi shugaban majalisa.
To da ya zo wannan gabar ƙarshe ya yi bayanin cewa za a rubuta wa shugaban ƙasa takarda ko kuma majalisa ta yi ƙuduri lallai shugaban ƙasa ya duba waɗancan abubuwa da muka bashi tun a baya kuma ya fara wani abu kai. An bashi wa'adi na sati 6. To sai ya tsaya iya nan.
Bai ambato batun tsigewa ba kenan.
To ai daman batun tsigewa wato an samu rarrabuwar kai. Don haka in za ka wa shugaban majalisa adalci, shi ne da wuka da naman da izo zai kawo zai faɗi report. Ta yiwu ya lura cewa masu cewa a ba da tsigewa ba su ne da rinjaye ba. Da ya tsaya iya nan shi ne sai shi shugaban marasa rinjaye sai ya ɗaga hannu, abin da ake kira point of order.
Za a ja hankalin majalisa.
Za a ja hankalin majalisa. Ya ba shi dama ya miƙe. Shi Sanata Aduda, wanda shi ne shugaban marasa rinjaye, ya ce ya shugaban majalisa, ka yi ƙwangen abin da aka tsayar, ba haka aka tsayar ba, domin ba a ƙarasa labarin ba. Sai aka rashin sa'a akwai doka ta majalisa. In za ka zo ka kawo point of order ko ka ja hankalin shugaba akan wani al'amari, sai ka nemi damarsa, sai ka je ka gaya masa akan me.
Sai ya amince.
Ko bai amince ba, sai ka je ka ce zan yi wata magana sabuwa wadda ba ta cikin order paper. To sai yi amfani da wannan dama sai ce to ai ka saba dokar, baka gaya min me za ka faɗa ba. Ya sulluɓe ta nan, sai ce saboda haka point of order ɗinka ya hwaɗi warwar. To wannan ita ta tunzura marasa rinjaye. Shugaban marasa rinjaye ce duk ku fito mu fita.
To me makomar wannan zama kenan yanzu?
Ai shugaban majalisa in ya auna ko su waye suka fita, idan ya auna cewar zaman da aka fara an sami iyaye wanda ake tattaunawa, ba ya tsaye da majalisa.
Me matsayin wa'adin to yanzu ga shugaban kasa?
Ya ci gaba A yadda tun da hukunci dama ai abin da shugaban majalisa yanke ne, ko kana so ko baka so, sai dai nan gaba za ka iya dawo da wannan magana. Daga dai abin da majalisa ta yanke shine za a rubuta wa shugaban ƙasa ƙuduri da lallai ya waiwayi waɗancan shawarwari, kuma an ba da tsawon sati 6 lallai a gani a ƙar.
Ko gashi kun tafi hutu kuma ana maganar wa'adin sati 6, idan wannan lokaci ya cika ya za a yi?
Ɗayan biyu ne: shugaban majalisa da shugabanni suna da iko ko dai su kirawo emergency a zo a zauna, ko a bari sai sanda majalisa ɗin ta dawo.
Mataki na tsige shugaban ƙasa abu ne da ke da ɗaukar lokaci, kuma in aka duba abin da ya rage a wa'adin nan, shin wannan barazanar ma da wani tasiri da za ta yi?
Wani na ganin zancen ɗaukar lokaci duk bai taso ba, in har akwai dalili da sanadin yi. Duk magana ce ta kwanaki ma. Ba an tsitsige gwamnoni, an tsitsige deputy gwamnati cikin sati 1, sati 2, ai matakan duk iri ɗaya ne.
A fahimtar ku, to me yasa dukan ku 'yan majalisa kun amince da abu, amma in aka fito wasu, misali a ɓangaren masu rinjaye, sai ga ba sa son fitowa su faɗi abin da suka faɗa a sirri?
Wannan kuma kowa da irin tunaninsa, amma ni na ganin wato ba girma ba ne. An ce majalisar dattijai, dattijo shine abin da ya faɗa a ɗaki yadda zai iya tsayawa a kansa a fili cikin jama'a, shine adalci. Amma abu ɗaya dai da nake tabbatar ma shine, wallahi a zaman nan da muka yi na ɗaki, babu mutum ɗaya da bai yarda cewa akwai matsala ba, kuma kowa ya yarda lalle a zaburar da gwamnati ta ƙara ƙaimi.
To gashi ɓangaren shugaban ƙasa sun fito suna sukar matakin da marasa rinjaye suka ɗauka, suna maganar kawai suna yi ne dan duniya ta ji su, kuma in har suna son haka kamata ya yi a karkata ga abin da zai samar da mafita a ƙasa, ba irin wannan batun tsigewa da ta da hankalin gwamnati ba. Me za ka ce kan wannan?
To, I think wato duk mai wannan ra'ayi ya kamata ya san demokaradiyya dai dama ta gaji ƙalubale. Dan mutum ya fito ya yi ƙalubale, ni abin da nake kallo, maimakon a fito ana cewa kawai an yi ne dan a tada kura ko dan a wata rigima, a'a, wanda ya fito yana cewa da kai ga gurin da nake gani ya kamata ka gyara, ni ne zan ce kai madalla, na gode, ni da kai mu zo mu kalli menene kai tunaninka. Kuskure ne ma mutum ya yi tunanin cewa gwamnati ba ta wani hoɓɓasa. Akwai sanda shugaban ƙasa ya wani comment yi ce, "Service chief, they are doing their best, but their best is not good enough." Wato kamar mutum ne ka ce, ni da yake malam makaranta ne, in samu ɗalibi in ce, "Kana da ƙoƙari, amma ƙoƙarin nan naka har yanzu bai kai a yaba ba." Ta yiwu yana da ƙwazo, yana ta karatu, yana ta assignment, amma ya kasa cin jarabawa. To kaga ai daidai da wannan ne. Kusan abin da ya faɗa kenan, yace ya yarda jami'an tsaron nan suna iya ƙoƙarinsu, amma ƙoƙarin nan nasu har yanzu bai kai dandamalin a yaba ɗungurungun ba.
Shin ku kuna da yaƙinin shi shugaban ƙasa yana ankara, yana sane da duk abubuwan da ke faruwa ne? Tunda a baya bayan nan an ambato gwamnan jihar Kaduna yana cewa shugaba Buhari bai san ma barazanar da 'yan bindiga suka yi cewar za su sace shi ba, bai san magana ba har sai lokacin da ya haɗu da shi, duk da bidiyon nan ya riga ya karaɗa ko ina a intanet.
To, abin da ya sa ni zan gamsu, kuma na tashi a zaman da muka yi a majalisa na faɗi wannan, cewar ba wanda zai gaya mana cewar shugaban ƙasa bai san me ake yi ba, ba zai yiwu ba. Na kawo misali a majalisar, na ce akwai mu former gwamnati mu 17 ne, duk sun sani a matsayinka na chief security officer kullum sai SS sun rubuto mana report, kullum ne. To in dai za a rubuta wa gwamna kullum, ban ga dalilin da za a sa a ce wai shugabannin tsaro ba sa kai wa president report ba.
To amma yana kaiwa ga teburinsa, tunda sai an bi wasu matakai.
Ba wasu dokan matakai. Ni dai sani na kai tsaye ake kawo wa ofishin gwamna, ba wani zance a kai registry. Security report ba a kai shi registry. Na tabbata suna rubuta, kuma akwai national security advisor, in ma shi suke kaiwa ya tattara ya kawo. Daga sanin da ne wa tsarin aikin gwamnati, ofishin president yana da rahotanni na security. Allah ana bari ya karanta duka da kansa, wani ne yake karanta ya yi masa bayani, a'a baya shi ke yi ba, wasu ya wakilta suke dubawa su yi masa aikin, wallahu alam.